Assalamu alaikum. Ko kun san cewa da yawa akwai ɗaliban da suke farawa da irin point ɗin da aka bai fi 3 point ba, amma ƙarshe ka ga sun gama makaranta da point ɗin da ya kai wajen 4 point? Kuma ko kun san cewa akwai ɗaliban da yawa da suke farawa da carry over na ka aƙalla carry over biyu, uku, amma kuma ka ga cewa sun gama tare da ɗaliban abokansu wanda suka fara karatu? Ko kun san cewa carry over ko wani point ƙarami ba shi yake nuna cewa ba za ka koma gama karatu da sakamako mai kyau ba? Kawai abubuwan nan guda biyu zuwa uku za ka ɗauka. Na farko, ka fahimci matsalar da dalilin da ya sa ka samu wannan matsala a farkon fara karatun naka, sai ka magance ta. Na biyu kuma, ya zamana cewa dukkan wani abu da aka baka na kayan karatu, lecture notes ko wani handout, ka mallake shi. Idan ma kuma baka da kuɗi saboda yanayin da ake ciki na mallakar kayan karatun ko siya, ka ari na abokinka ko abokiyarki da kika yi, ka zauna ka ɗau biro da littafinka ka kwafa, ka rubuta su, ka kwafi komai, then kuma sai kana karatunka da haka. Na uku kuma, kar ka zama cewa kana rasa duka wani aji da ake yi. A duk sanda aka shiga wannan class da za a lectures, ya zamana cewa ka shiga. Duk wani abu da aka yi, ya zamana ka yi jotting ɗinsa, saboda akwai malamai da yawa wanda abin da suke faɗa a aji babu shi a cikin lecture notes ɗinsu, kuma wannan abubuwan sukan tambaye su a jarabawa. To, iya waɗannan abubuwan da ma sauran wasu abubuwa da za mu faɗa za su amfani ɗalibi da yawa wurin yin karatunsu. Kar ku manta ku yi mana subscribe, ku kuma jira mu a wasu videos ɗin za mu kawo. Akwai abubuwa da yawa da za mu faɗa wanda za su amfani ɗalibai. Mun gode.